Mu tana cikin barazanar rashin tsaro. Kullum kashe mutane ake, ana sace su. Amma waɗansu daga cikinmu suna amfani da wannan damar domin samun kuɗin shi.
Wallahi ba zan saurara wa Sanda ba, ba zan saurara wa mahaifiyar Sanda ba, ballantana wata banza matarsa.
Na yi ma matarsa da alluran da ka bani tun jiya da daddare ta mutu.
Ka yi haƙuri, kowa da irin ƙaddararsa.
Kaka ƙara danganta ta da mutuwa.
Wai Amira?
To ku ya zama lalle in ga bayan Sanda.
Mahaifinka bai rene ka dan ka zama haka ba wallahi.
Ko a lahira ba masala a tsakanina da ni da kai.
To wallahi ni ma sai na ga bayansa.
Ina za ka ji?
Zan je ne in ɗauki mataki da kaina.
Ba na tausayi ko ɗaga ƙafa. Sannan ba na yafiya. Wannan shine aikin Sunusi Sale Makeri.
Zan raba mutane da barazanar tsoron irin ku. Zan raba mutane da aikin da kuke aikatawa mutane masu amfani a ƙasa, saboda abin da bai kai ya kawo ba, waya ko kuɗi, ku raba su da rayuwarsu. Zan ma hukunci daidai da abin da ka aikata. Babu kuma wanda zai iya dakatar da ni.
Ni ce nan zan iya dakatar da kai. Maza karkarwa suke a yayin da suke tsaye a gaban Momiyo. Ni uwar daba ce mai razana mazaje.
Sanda ya fi mu rashin imani, yau ya shirye mi shanu sanda ba kai ka mi shanu ba, amma ka shirye mi shanu sanda. Astagfirullah, astagfirullah.
You under arrest.